Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce Isra'ila na ci gaba da aikata laifukan yaƙi kan Falasɗinawa a Gaza. Yau ce ranar yaƙi da ciwon suga a duniya, wanda wani sabon bincike ya nuna cewa ana samun ƙaruwa masu fama da ciwon musamman a ƙasashe masu tasowa. To koya abin yake a Najeriya?
Darajar kuɗin Najeriya ya karye, ya sa farashin magungunan sun tashi sosai. To yanzu gaskiya masu ciwon siga ba sa iya sayan magungunan nan, in ma an same su kenan, don wani lokaci ko da kuɗin ma za a ga ba sa a kasuwa.
A jihar Kanon Najeriya, jam'iyyar APC tana neman kotu ta dakatar da gwamnatin tarayya daga baiwa ƙananan hukumomin jihar kasan kuɗinsu na wata-wata.
Sakamakon cewa sun zo sun gudanar da zaɓe na local government a bisa rashin bin umarnin wancan kotun. Ainihin shugaban jam'iyya APC na jihar Kano da shi Aminu Taga sai suka cewa to ai babu ainihin zaɓaɓɓun cikakkun zaɓaɓɓun ciyamomi.
A jamhuriyar Nijar za mu ji halin da ake ciki dangane da yajin aikin ƙananan likitoci. Muna kuma tafa da rahoto kan yadda gwamnatin Najeriya ta ci alwashin murƙushe sabuwar ƙungiyar nan masu iƙirarin jihadi ta Lakurawa. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Masu bincike sun ce an samu ƙari a adadin waɗanda suka kamu da ciwon siga daga shekara ta 1990. Yanzu haka akwai mutane miliyan 800 da suka kamu da ɗaya daga cikin nau'ikan ciwon siga.
Researchers found that lack of treatment can lead to amputation.
Wakiliyar BBC ta ce masu binciken sun gano rashin magani na haifar da yanke gaba da ciwon zuciya da ciwon ƙoda da rashin gani da kuma mutuwa. Masana sun ƙara da cewa mutanen da suka fi kamuwa da cutar sun fito ne daga ƙasashe masu tasowa, inda samun magani ke da matuƙar wahala. Waɗanda suka gudanar da binciken sun ƙara da cewa cin abinci maras inganci ne sahun gaba cikin abubuwan da suke haifar da cutar tsakanin manya. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ta Human Rights Watch ta ce yadda Isra'ila ta tilasta wa Falasɗinawa a Gaza barin mahallansu daidai yake da aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafi. A wani rahoto, ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ɗin mai cibiya a New York ta ce akwai yiwuwar sauyin wurin zaman ya zamo na dindindin. Ƙungiyar ta kuma bayyana abin a matsayin yunƙurin shafe wata ƙabila daga doron ƙasa.
What this new report by Human Rights Watch is focusing on are the evacuation orders that the Israeli army has issued time and time again to people in Gaza.
Wakilin BBC ya ce abinda sabon rahoton Human Rights Watch ya mayar da kai a kansa shine umarnin sauyawa mutane gurin zama da sojin Isra'ila suka dinga bayarwa akai-akai a Gaza, wanda ya sa kusan mutane miliyan 2 suka rasa mahallansu. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ba ta yi martani game da wannan batu ba. Hukumar kare haƙƙin 'yan Adam ta Afirka ta Kudu ta ce za ta binciki 'yan sanda game da tilastawa masu haƙar ma'adanai su fito ta hanyar hana su abinci da ruwa. Cikin kwanakin nan an tilastawa ɗaruruwan masu haƙar ma'adanai su fito, inda wasunsu suka ƙi fitowa saboda fargabar kamu da kuma fidda su daga ƙasar. Abin da ya sa suka ci gaba da zama a ƙarƙashin ƙasa tsawon wata ɗaya. Ana tunanin da dama daga cikinsu 'yanci rani ne daga makwabtan ƙasashe.
This came after authorities cut off food and water supply to thousands of miners known as Zamazamas.
Wakiliyar BBC ta ce wannan na zuwa ne bayan mahukunta sun datse shigar da abinci da ruwa ga dubban masu haƙar ma'adanan da ake kira zama-zamas.
The government said help won't be sent underground to alleged criminals.
Gwamnati ta ce ba za a taimakawa waɗanda ake zargi da aikata laifi ba. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba sun ce wasu daga cikin mutanen sun mutu yayin da wasu ke fama da jinya. An kiyasta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na haifarwa Afirka ta Kudu asarar kuɗaɗen shiga da dama. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An kammala zaɓen cike gurbin 'yan majalisar dokokin ƙasar Sri Lanka a daidai lokacin da sabon shugaban ƙasar Anura Kumara Dissanayake ke fatan samun rinjaye.
An zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a watan Satumba bayan ya ɗauki alwashin yaƙi da cin hanci da samar da kwanciyar hankali da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Batun tsadar rayuwa shine abin da ya fi ciwo a masu zaɓen tuwo a ƙwarya. Kafar yaɗa labaran Siriya ta ce an kashe mutane da dama yayin da wasu suka jikkata sakamakon harin da Isra'ila ta kai wa rukunin wasu gidaje da ke Damascus. Rahotanni sun ce guda daga cikin gidajen a Mazah yake, yayin da ya kasance hedikwatar hukumomin tsaro da ofisoshin jakadanci da na Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da ɗaya gidan yake Kudsuya da ke kudancin babban birnin ƙasar. Gidan rediyon sojin Isra'ila ya ce cibiyar mayaƙan Falasɗinawa aka kai wa harin. Isra'ila ta kai wa ƙungiyoyin da suke da alaƙa da Iran da Hezbollah a Siriya hare-hare da dama. Ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar Kibiya. Yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar kare haƙƙi ta Human Rights Watch ta ce ana ko in ce tilasta Falasɗina bar matsugunansu a Gaza da Isra'ila ke ya ta'azzara matuƙa, kuma hakan ba shi da maraba da aikata laifukan yaƙi da keta haƙƙin bil'adama. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A wani rahoto, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch mai mazauni a birnin New York ta ce akwai yiwuwar rasa matsugunan an shirya shi ne ya zama na dindindin don amfani da wata dama ta samun wuraren tudun mun tsira da kuma kariya a yayin fargabar cewa ba za su taɓa iya sake dawowa ba. Hakan a cewar ƙungiyar ya haifar da kashe-kashe na kakkaɓe kabila daga doron ƙasa. A baya dai Isra'ila ta yi watsi da irin waɗannan zarge-zarge. Babu wani martani har yanzu game da rahoton daga ma'aikatar harkokin waje. Kusan kashi 90% na yawan al'ummar Gaza ne suka rasa matsugunansu a cikin shekara guda da ta gabata, galibi sakamakon umarnin ficewa daga yankuna da Isra'ila ke bayarwa. A cewar ƙungiyar ta Human Rights Watch, haddasa rasa matsugunan aikata laifi ne kan bil'adama. Hakan kuma na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da yunkurin babban jami'in diflomasiyya kan harkokin waje na ƙungiyar Joseph Borrell na dakatar da zaman tattaunawa da Isra'ila saboda yiwuwar aikata laifin keta haƙƙin bil'adama. Amma kwanaki kaɗan kacal bayan da Amurka ta ayyana cewa an samu ci gaba game da kai kayan agaji. Gwamnati a birnin Kudus har yanzu bata mayar da martani kai tsaye ba game da rahoton, amma a koda yaushe tana musanta zargin saba dokar ƙasa da ƙasa.
A gaida Bilkisu Babangida. Gwamnatin Najeriya ta ci alwashin rukushe sabuwar ƙungiyar na masu kirarin jihadi ta Lakurawa da suka hallaka mutum 15 a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar a makon da ya gabata. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ne ya bayyana haka a wani taron da aka yi a Abuja a ranar Laraba. A yayin taron da ya Ribadin ya gargaɗi ƙungiyar Lakurawa da cewar kwanakinsu ya kusan karewa, don haka su tuba su bar aikata laifukan ta'addanci. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu za ta tabbatar da kawo ƙarshen ƙungiyar mayaƙan Lakurawa da ke ayyukanta a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi a arewa maso yammacin ƙasar nan ba da jimawa ba. Ya ce hakan ya biyo bayan irin matakan da suka ɗauka wajen tunkarar lamarin, wanda suke ganin cewar matakan za su kawo ƙarshen Lakurawan.
Things are changing. These so-called Lakurawa or whatever you call them, they are making a mistake.
Abubuwa na sauyawa a yanzu. Waɗannan Lakurawan da ake magana, ko ma yaya sunansu, sun yi kuskure, domin kuwa ba su zo da sa'a ba. Don haka za mu yi galaba a kansu, za mu fatattake su daga Najeriya. Da yawa daga cikin sassan ƙasar nan na zaune lafiya, hatta yankin kudu maso gabashin ƙasar nan an sami zaman lafiya. A kusan kullum yanzu muna samun 'yan bindiga da ke aje makamansu. Muna magana da janar a kai. Ko a makon nan mun samu 'yan bindigar da suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu, hakan kuma zai ci gaba da faruwa.
Haka kuma Nuhu Ribadun ya yi ƙarin haske kan irin nasarar da dakarun ƙasar suke samu kan mayaƙan Boko Haram, wanda ya ce hakan ya sa su tserewa daga ƙasar zuwa wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya.
Boko Haram today is running out. Today they have moved to Chad.
A yanzu Boko Haram da suka addabi ƙasarmu a baya sai tserewa suke yi. Da yawa daga cikinsu sun tsere zuwa ƙasar Chadi. Shi ya sa shugaban ƙasar ya ƙaddamar da yaƙi a kansu. A kullum muna halaka ɗaruruwansu, wanda hakan ya sa za ka iya yawo a cikin ƙasar nan duk kuwa da matsalolin da ƙalubalen da muka fuskanta sanda muka hau mulki. Musamman abin da ya faru a Nijar da wasu jihohi, don haka za mu kawo ƙarshen waɗannan da abubuwan da ke faruwa, ba wasa muke yi ba.
Wani abu da tsawon lokaci masu sharhi kan harkokin tsaro suka sha kokawa a kai shine rashin aiki tare a tsakanin hukumomin tsaron ƙasar wajen tunkarar matsalar rashin tsaro da ya addaba ƙasar. Wani batu da Nuhu Ribaɗan ya ce sun shawo kan matsalar, wanda ita ce ta sa ake samun ci gaba a ɓangaren tsaron.
I am happy to see our own general leading many others here for the first time in our country.
Na ji daɗi da na ga janar ɗinmu na jagorantar sauran ɓangarorin tsaro waɗanda a karon farko shugabannin hukumomin tsaron ƙasar nan ke aiki tare. Ɓangaren tsaro na soja da civil defense da DSS da 'yan sanda da na tattara bayanan sirri. Ina son ku sanar da 'yan Najeriya a karon farko tsawon wannan lokaci, a yanzu dukkanmu muna aiki tare baki ɗayanmu. Mun kuma fara ganin alfanun aiki tare da tasiri hakan a magance matsalar tsaro da ƙasar nan ke fuskanta.
Wannan dai yana zuwa ne yayin da Arewa maso gabashin Najeriya yanzu haka ke fama da 'yan Boko Haram da kuma ISWAP, yayin da yankin arewa maso yammacin Najeriya ke fama da 'yan bindiga da kuma Lakurawa da suka bullo a yanzu, ga kuma 'yan awaren IPOB daga ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya duk da ake yaƙi da su a lokaci guda. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da matsaloli na tsaro, wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka a wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo a wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. Domin shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko shafukanmu na sada zumunta. To sai kuma batun siyasa a Najeriya, amma jihar Kano, inda jam'iyyar APC ta ke neman kotu ta dakatar da gwamnatin tarayya daga baiwa ƙananan hukumomin jihar kasan kuɗinsu na wata-wata. Wannan na zuwa ne bayan wadda wata kotu ta bayar da umarnin hana duk wata hukuma ko wani yunkurin dakatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar. Tun kafin zaɓen ƙananan hukumomin jihar dai ake ta kai ruwa rana tsakanin APC da NNPP, wanda har kotu ta bayar da umarnin kada a gudanar da zaɓen, amma daga bisani wata babbar kotun jiha ta ba da umarnin a yi zaɓen. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Jam'iyyar APC Kanan da kuma shugabanta Abdullahi Abbas da kuma Aminu Aliyu Tiga sun garzaya gaban babbar kotun tarayyar suna neman kotu ta hana baiwa ƙananan hukumomin jihar 44 kuɗaɗensu. Barista Nura Adamu Isa na cikin lauyoyin masu ƙarar, kuma ya yi ƙarin haske musamman akan hujjojin da suka bayyana a kotun.
Akwai judgment da kotu ta bayar na cewa hukumar zaɓe ta Kano mai zaman kanta ba ta cancanci da gudanar da zaɓe ba a wannan yanayi, saboda su ainihin shugabancin hukumar duk kusan mutane ne da suke da alaƙa da jam'iyyar NNPP. To kuma ko ta gamsu da shi na cewa wannan shugabanni na hukumar zaɓe ta Kano suna da alaƙa da siyasa dumu-dumu, don haka ta ruguje su, kuma ta ce hukumar zaɓe kada ta gudanar da zaɓen wannan local government ɗin har sai an canza wannan shugabanci na hukumar zaɓe. To sakamakon cewa sun zo sun gudanar da zaɓe na local government a bisa rashin bin umarnin wancan kotun, ainihin shugaban jam'iyya APC na jihar Kano da shi Aminu Taga sai suka cewa to ai babu ainihin zaɓaɓɓun cikakkun zaɓaɓɓun ciyamomi na local government da kansiloli, don haka babu local government council da aka kafa a nan Kano ba halattattu ba ne ba, ba su cika ka'ida zama cewa cikakkun local government council ba kamar yadda tsarin kundin mulki ya tanada. To don haka sai suka shigar da ƙara akan cewa suna so kotu ta dakatar da ba su ainihin wannan allocation na wata-wata har sai an cika sharaɗi, an zo an samar da ingantattu su ƙananan hukumomi a bisa tsari na doka na demokradiyya kuma.
Kotun dai ta bayar da umarnin gabatar da takardun ƙara ga ɓangarori 56 waɗanda ake ƙarar, ciki har da ministan shari'a kuma Antony Janar na Najeriya Da kuma kwamishinan shari'a na Kano, wanda shi kuma zai miƙa wa ƙananan hukumomin jihar Kano 44 takardun. A gefe guda dai, tun kafin wannan ƙara da APC ta shigar, wasu ma'aikatan.